Ashe su bakin allo ne, ashe akwai shi bakin allo ne.
Yanzu daga ina kake?
Daga makaranta nake, ina da wani abu da ya wuce karatu ne?
Bayan ni?
Sai ke.
Yau. Kai. Allah ya sa dai a baku. Wai kuwa in tambaye ka.
Amin.
Me yasa umman ba ta son ka?
To, abin da ya sa ummanki ba ta so na dalili ɗaya ne, kuma ba ita kaɗai ba ce. Duk mutumin da ba yi da wani abu a rayuwa yanzu, ba yi da kuɗi, to dole a ƙi shi. Duk wani kullun zargi na duniya a ita ce ma maye, ɓarawo, waye, komai gaya maka za a yi. Domin me? Domin ni me na tara, ba ni da wani abu sai dai addini. Sai karantar da ƙawa'idi, Ishimawi, Izziya, Arsali, Baɗali, Sarmagandi, Ibn Majah, Ƙira'atul Musawwara, in koyar da Ƙur'ani shi na sa a gaba, shi ne kurum. Amma yanzu da an wayi gari ni kasurgumin wani mai kuɗi ne, ina da gidan mai kamar ƙwaya 1000 haka ko 200 ko 300, ina da abubuwa na kuɗi, ko me na ake aikata ba za a gani ba, yake dai ki ji ana barka da ina gaji Alhaji, madalla, duk abin da zan.
Na ga dai amma kana da soyayya ta ko?
Ina dai da soyayyar ma'aiki, dan duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba dai a ga bayansa ba sai dai ya ga bayan mutum ko waye shi.
Yanzu dai baka so na kenan?
Ina ƙaunar ki.
To amma na faɗa ka katse ni?
Ke ma kwanaki banda na zo na fahimtar da ke gaskiya, so nawa ina aikowa in ce a kira ki, sai ki ce min a ce bakya nan.
Kaga, lokacin fa ai dai baka zo min da gyaɗa ba ne shi yasa.
Matsalar ki gyaɗa. To in dai gyaɗa ce zan ta kawo miki gyaɗa, amma ki hattara da maganin ta jika, maganin rana, maiƙo zaki maiƙo. Yawwa, in gaya miki maganin rana.
Me ta jika? Rana?
Eh, maiƙo.
Maiko ai baya komai.
To yanzu ki shiga ki je ki ɗauko min abin nan da yaka ce za ki bani hotonki. Shine zai tabbatar min in tabbatar da kina so na, ina jira, je ki ɗauko min.
Da ai na ga tare muka ce za mu je dai. Ka ce wai kai malami ne.
Aiki akwai wanda kika ce dai. Ke dai ki ɗauko min naki, ni ba zan je mu ɗau hoto da ke ba sai an ɗaura mana aure, saboda mutane rayuwa yanzu duk inda muka wuce da ke ba za a zaci alheri ba. Mu je garin ɗaukar hoto wani abin ije i shiga tsakani, kin gani mu je a yi saɓo ba ruwana, ki shiga ki ɗauko min yauwa.
Ba kai malami ba ne? Dawa malami yana saɓo?
Ha to waye ni? Ha mahasumi ne ni?
Ajiye min wannan.
To. A'a sai kin dawo. Ka kawai in zo in jera da ke a rayuwa yanzu da an ganka da mutum.
Salamu alaikum.
Ke? Ban hana ki tsayuwa da wannan yaron ba?
Ni fa Umma ina son sa, kuma ni shi zan aura.
Kina son sa zaki ce min? To aiki ake jiya ba wani ba. Kina ganin matarsa da matarsa fa a gida baya kula da ita, baya bata abinci. Yanzu idan ya aure ki ba sai kin kare ba kamar matarsa?
Wannan farashin aikin yi ne Umma, kuma mai gari ma fa ya kira shi zai sama masa aiki. Kwanan zai fara aiki.
Ok, sai yanzu da zaki aure shine mai zai aure ki shine mai gari zai sa masa aiki. Ki ce za mu haɗu ni da ke. Ina ga miki magana ba kya ji ko?
Wallahi ina son.
Ko da yarka kake tafiya ko da ƙanwarka ko da babar kuma sai a zarge ka a ce a ai mun gashi, wallahi mun gashi, ai mun gashi yanzu ne ya wuce, eh hi da wata mun gashi ai, eh kangon fiɗa suka yi ga kangon Alhaji Jafaru baba wasu mara. To mutum isa ne cewa wallahi duk abin da baka ji ba baka gani ba ka ce an yi, to wallahi ranar gobe alƙiyama da ido da harshe da gani duk sai an yi hukunci a kai. Allah mutum ya kiyaye Allah, Allah yana nan a madakata. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Allah dai ka shirya mana ƴaƴan nan na zamani. Wai ɗa kai tai masa magana ɗaya ba zai ji ba?
Ne miki magana kan yaron nan kin ji, to za mu haɗu ni da ke.
Ita rayuwa daga ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya ba sai ɓata ba. Idan kaga ɗan uwanka yana ba daidai ba, ai ta akai ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi Allah, ka aibata mutum, ka ce watsatse, ka ce menene, ka ce waye, to kai shiryayye ne. Eh, kai shiryayye ne. Ta akai ka neman wa ɗan uwanka shirya, amma ka aibata mutum, ka wulaƙanta shi, ka muzanta shi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai. Gafaran mu dai.
Maraba.
Allah ya mana aikin gafara.
Eh, Allah ya mana aikin gafara. Waye ne?
Ni ne Jafar ne. Maja bakin malam mai gobe da nisa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ummar mu ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau, lafiya lau, lafiya lau da alhamdulillah.
Muna lafiya. Ya himma, ya yara, ya ƴan kunji kunji. Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu.
To gashi nan sai addu'a.
To Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin amin.
Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba, kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba, kuma kar ka ce an yi ba a yi ba.
Wannan haka yake.
Ba don komai ba, domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe, duk sai an yi shari'a. Eh, yasa ake son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. Haka ne.
To dama ca ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a riƙa amfani da rayuwa. Eh, kuma ka mori rayuwarka. Eh, to ca ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Haka ne.
Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya. Eh, kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya. To aka nan aka tantance karatunmu, aka gane waye karatu don Allah. Eh, ba wai karatun ba, ka yi amfani da karatun da kai.
Haka ne.
To a cikin mumu 30 ɗin nan da uku. To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25 biyar.
To.
To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku, ɗaya aka bashi ɗan bunsuru, ɗaya ɗan akuya, ɗaya kuma aka bashi tinkiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama, kuma kai kyauta da abin da kake so.
To.
Na ce to bari in zo in sada zumunci ba don komai ba, domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi wanda ba za ku manta da ni ba, al'umma ba za ta manta da ni ba.
Gaskiya ne. To.
Eh, to shine na kawo miki wannan ɗan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba.
To. Allah.
Eh.
Eh, Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wani ɗan akuyan?
Kwarai kuwa.
To, to na gode.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin amin. Gashi wannan sai a abin nan.
To shi kenan.
Eh.
To.
Yau madalla. Yau tallafe. Yau madalla. Asi. In ga abincinsa.
To, to an gode.
Eh, madalla. Eh, tafasa ce.
To.
Eh, tafasa yar sani.
To.
Madalla. Na ce tana nan ne?
A'a, na aike ta ta kai min niƙa.
Haka ne. Eh, haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka?
Eh mana, za ka iya zama.
Eh, ko awa 1 haka?
Ƙwarai da gaske za ka.
Ko mintuna haka?
Eh, ko 'yan minti 5 ma za ka ganta yanzu ta dawo.
Zan iya zarafi na a nan ɗin kan ta zo?
Ba abin da ba za ka yi ba yanzu.
To da Allah na ga ga lokaci ya ɗan ja na sallah ne nake so a ɗan bani ruwa, zan ɗan shiga in kewaya ɗahara, zan samu ɗan abubuwa dai na abin nan.
To babu laifi, babu laifi.
Madaura. Eh, madaura.
Inda ka kawo wannan ai magana ta ƙare.
Eh, madaura dai. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi, Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa ‘'yan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka samu yi wa ‘'yan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka ga. A'a, ai duk sururi ne, duk sururi ne, duk shauki ne na ƙaunar. Na gama komai. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Da gaske?
Ƙwarai ku.
To yanzu ya aka yi?
Ai na same ta na shigan mata da ɗan akuya.
Dan akuya?
Ƙwarai kuwa.
Gidanmu?
Saurayin ɗan akuya na kai. Eh, kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karɓe shi ta bata ce in ba, bata ce in ba.
Sai ta karɓe? Kai!
Ita ma dai Umma.
Wallahi.
Kai? Sai ta ce maka menene?
Ai, to kawai ta karɓa ta gode min, ni kuma na gode wa Allah.
Yawwa.
Tana gode min na gode wa Allah ni kuma.
Shi yasa nake ƙara son ka kullum.
Eh. Na fi ki son ki fa. Dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatari a ƙafa a kanki.
A'a. Allah?
Ƙwarai ko daga nan in wuce mai mujiya.
Allah shi yasa nake son ka sosai.
Ai duk mai son Allah mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba zai wafanta ba. Na rantse da Allah har a riƙa wai an zurfafa akan son annabi waye da waye, wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu.
Gaskiya ne.
Eh, ba gidanku ba haba.
Gidanmu? Ah.
Ba da gidanku nake ba yas.
Da wa kake?
Kwaran kwatsa dubu ta afka min ana ruwa ba da gidanku nake ba.
To da wa kake?
Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo in ba gurinsa zai zo ba an ta yamudi an ta cewa kaza da kaza ai ta surutu. Ba kyau in kaga dan uwanka yana ba daidai ba ka zatan masa alkhairi.
Haka ne?
Eh, in kai masa zaton alkhairi wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri ko ba ma ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo in ma ya same shi kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda.
Ka shi yasa kullum nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali.
To ya zan yi? Ai mumini ne ni kuma matafanni ni.
Yanzu dai ka ga tunda na taho a hanya na samu maka wannan na ce zan kawo maka.
Me?
Wannan?
Wannan sai yara mu an tsufa, an tsufa yanzu rayuwa sai dai neman lahira. Eh, sai dai neman lahira. Ba komai. Eh, soyayya a bari ce amma mu yanzu mu sai dai neman lahira. Kwarai kuwa.
To amma dai ai soyayya muke.
Eh, wannan ba a nan ba. Sai kin zama muharrama ta. Aiki kwantar da hankalinki abu ɗaya ne yanzu ya rage mana.
Eh.
Ƴan yamu ɗiɗi, ƴan gutsuri tsoma.
Ai sun daina tunda na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura.
Tunda mun shawo bakin zaren nan kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushe. Haka duk inda ka zo neman aure za a riƙa ai an je an kwakulo asalinka. Eh, dole ki toye kunnenki.
Kullum maganar da kenan a kaina wai in rabu da kai, ni kuma na ce wallahi.
Sharri ne, sharri ne, sharri ne na mutane, sharri ne na hedan.
Ni na sani.
Ai hedan.
Wai matarka ba ka ba ta abinci, wani ma zan zo in rame na ce kullum ƙatuwa zan dinga.
Da ai zance ne, rudani ne, a'a, zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullun ka nufi dan uwanka da alkhairi ba a son sharri. Eh, mu je dan taka miki dan kar a ga kin daɗe a ɗauka eh abin.
Yanzu to yau baka taho min da abun ba.
Menene?
Wannan gyaɗan nan.
Ah, maro kike so ko kuma tuɓi?
Yaya!
Menene?
Rike ka sauke ni.
Yaƙi ake kome?
Da Allah sauke ni.
Kamar ya do da Allah ki sauke ta. A'a, menene?
Sauki lafiya, mutuwa aka yi?
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya. Ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga ya sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
Mai gida?
An sake ni nima. Na ce an sake ni nima. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zo a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yiwu ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. To bara eh?
Yaya, ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki haƙurin rayuwa ba in ba to in ba ma mai garin ba wai zai iya zama da wannan.
Ba za ki ce a komar da ke ba? To!
To saboda haka abin da za mu yi da ke zan je in ba a san menene dalili.
Eh, yawwa, yafi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba, ba na yi.
Haka ne sosai. Eh, haka ne.
Haramun ne. Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba, ka yanke ɗanyen hukunci.
Gaskiya. Gaskiya.
Kada na zarge shi ko kuma ita in zarge ta.
Gaskiya. Eh.
A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki, ka zo ka yi bincike na gaskiya.
To,
Shi yasa zan je.
Dan Allah ka je, dan Allah mai gida ka yi haƙuri idan ka je kar ka yi faɗa. Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
kama wa,
Yawwa.
Ka
In ta kama ma kar ka yi ta, ka yi haƙuri. Ke dai fa ke kin fi son a yi faɗan ne?
yanzu idan na je na tare tsohona ya zaga zan ƙyale ne? Za ka yi mun komai amma ka zagi tsohona.
yawwa, za ma ka ji, za ma ka ji, za ma ka ji
In ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
Kike?
yaya.
Eh, haka kike?
Tsohona sai in mulmulo in mulmula.
Ba fa na son irin halin nan naki fa.
Ɗan taya
Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mutum.
Amma dai ba su dukiyan da suke mun ba ko? Ce maka aka yi matsiyaciya ce ni da bani da kuɗi?
Wallahi sai kin koma. Komawa
In koma ina,
Ina gudu banni
kan ya zama dole.
ina nan wallahi ko garin
Ah.
Ce maka aka za su kashe ni.
rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne.
To ni mamaki ne nake su riƙe alƙawari da kuma amanar da aka baka.
Eh, mu je komawa zaki koma dole.
Idan kuma da kashe min suka yi, me za ka ce ma mutumin ya
Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ke ba kya so.
To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace? Mai gida ya sake ƙaro min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali.
Haba.
Wannan kuma ta yi tsare-tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta cikin hannun iya sawa.
Eh ɗin. Ba dole ba, ai gidan yayana ne.
Gaskiyanki naki.
Ah.
Kin san me yake bani
Ya kake yi a gidan mijin naki?
A ni ban ci haka nake ba.
To, tunda za mu dafa ba yayanki ai dole mu baki ke ma.
Kin san abin da yake bani mamaki?
Amma dai ki sa hannu.
Za ka yi ta asibiti.
Wallahi ba zan.
Tuntuni haka kike zama da ita da wannan bakin bakin?
Kwalliya ce ko. Allah.
Mai garin?
A ni ban ci haka nake mai bai na Kowa ya zauna da
Kun san ni ma fa ba hayyaci na ban san ma gidan dawo ba sai da na fara.
Insha Allah.
Mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje.
Koma ina?
Gidan mijin.
So daga baya idan ya san zan ya san mutunci na sai in dawo in ci gaba da neman
To. Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yayin da nake ma yayi.
Dai ko ma dai me
Kenan ke ma za ki koya ni ban iya.
Kai, kai, kai. Haba.
Mai gida, sani da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sani ya.
Mai gida ka je ka ga mai garin lafiya dai ko?
Na je na gan shi.
Bismillah.
Mara kunya fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni, ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi. Har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi.
Zaki me?
Jana yayi.
Zaki ya kai
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta. Yadda za ta biyayya ga mahaifinta, haka za ta biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi, ki je ki samu mijinki, ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika kece da laifi kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi ya da keke yana zagin iyayenki, ashe ke kike zagin shi.
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
Ya zama
Dan Allah yaya, dan Allah ka in koma, dan Allah. Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah.
Daga nan sai gidan.
Kai, kai, ya isa. Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsonojin, sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba. Zaɓi ɗaya, gidan miji ko allura.
Za ki je?
Ke zo nan, ke. Ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. Ku in an jima sai ku ɗauki kayanta, in kuka ɗauki kayanta ku mayar, ku saka ta a ɗaki, ku yi mata zance naku na mata, ba wanda ya shafe mu ba, don ta zauna a gidan mijinta. Eh.
Dan Allah mai gida ku je ku dawo.
Mu je.
Dan Allah mai gida ba.
Fice ki ba mu guri.
A dawo lafiya.
Allah ya kiyaye mai gida.
Yawa kafin da ku dafa min a tama.
An gama insha Allah, gashi nan ma ana kai.
Ni kai na faɗa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Sannan
Sannun ku ne. Sannun ku da zuwa.
Allah ya taimake ka.
Sannun ku da zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya lau. Madalla.
Ai Allah taimake ka, dama mun yi aike ne. To kuma ba mu ji ansa ba, shi muka ce bari mu zo da kanmu.
Eh, saƙon ya same ni ba ku ne matan Jafar bane?
Eh, mu ne.
Ranka daɗe, mu ne.
Allah ya sa lafiya.
Wallahi to lafiyan dai, amma ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi ranka daɗe, dole ne ya sa muka kawo ƙarar shi wurinka.
Me ya faru?
Muna zaune a gida, bai san cin mu ba, bai san shan mu ba. Bai san ya muke ciyar da kanmu ba. Kuma ranka daɗe, abun ya kai jiya daga mashi magana har da duka.
Wallahi ranka daɗe, dukan ta yi ta.
Duka?
Wallahi da ƙyar maƙota suka shiga suka raba.
Da ƙyar maƙota suka zo.
Ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tafatarwa, sannan ka dinga dukan ƴan mutane.
Sai ka ce zaman dadiro.
Ko dadaro ake yi ka inda soyayya ka da ke wanda kake so? Ye? Abin da ke so da ku, ku yi haƙuri. Ku koma gidan ku zauna. Ni zan yanke hukunci.
To mun gode.
Dan Allah ranka daɗe a taimaka.
Kwantar da hankalinku.
Dan Allah ka taimaka ranka.
Ku ja bakin ku ku toke.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Ku je ba ku je ku je ku je ku je. Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Ranka daɗe.
Allah muku albarka. Ban da Jafaru. Wannan ban da ma Jafaru tsinanne ne. Waɗannan yan matan ai ba ruwan sa ba ne. To ba zubin sa ba ne.
Kuma ranka ya daɗe, gurin nan ba mun je ba aka yi mana falan ɗaya.
Zubin mu ne waɗannan yaran. Eh?
To ko in shiga in fita in sa isa ko su.
Eh, ban gane ba. A tsakaninka. Tsakaninka. Ɗaya. Ɗaya. Tsakaninka sai ka. Ɗaya. Allah sai ka soke. Ɗaya. Sai ka soke hannunka Allah. Biyu. Biyu. Sai ba ka soke. Ba ka da hankali ne? Ka tashi ka je ka nemo mun duk inda Jafar yake. Ka ce ina neman sa.
To zan huce a kansa.
Akan Jafar?
Billahi lazi in yi lafta masa kafa zan a cikin.
Da ya ma gaddama daure mu kulle mu ciki.
Wala an kulle mu. Wata mata ya tusa bare mai ciki.
Kai yanda kai wa tage.
Shahara kafin a fa min naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna mugun. Salamu alaikum Jafaru.
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bari mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne. Haka kurin hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma kai ta ɗuma kai ta ɗuma. Hauka ake. Sa'idan ka ana amalika
Salamu alaikum. Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna?
sa'idan ka ana. To, ai
Ko gyatumi na baya min irin wannan kiran saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukallahu.
to haka Allah
Amma ka zo ka riƙa gabzan wannan sunan saboda baka da tarbiya.
ka cuci halin malinta saboda ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka mai gari ne yake neman ka.
Mai gari ne yake nema na.
Ya wuce wai.
To ka je ka gaya mai garin ka ce masa mai gari ne yake zuwa gurin malam, ba malam ba ne yake zuwa wajen mai gari.
To ta'adi kai ɓanna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ce 'ya'yan tumakai.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara kai baka da kunya, yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu.
Allah sarki.
In lalata gabanka in lalata bayanka.
Kafin ka karanta an karanta mun a gida. Lalata ina da ina?
Ina zuwa ka tsaya. Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da ne harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abun wulaƙanci. Kai in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar abun nan. Ai mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Ku zo nan.
A'a mai gida ya a'a mai gida ya haka
Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina ne? Ban sani ba, kina ina zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azzagabu layar kanzo?
Lafiya?
Me kuma azzagabu?
Me kuma layar
Baki san azzagabu ba? In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana.
Na ƙi na nutsu.
Kuma?
Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wa ya ɓata maka rai?
Ban sani ba. Ni za ku ja mu wulaƙanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah. Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
A'a ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka, abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba, mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
Yo idan mata kai karan
Ƙwarai kuwa.
Ni ma matarka ne.
kan ta yi laifi ne? Nan duka kake mata kamar wata akuya, na ga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana. Ina aibun wannan magana?
To yau za ki bar gidan nan, sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Dukan ƴan mutane? Wallahi ba zan tafi ba.
Wallahi yau za ki bar gidan nan, in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Na rantse da Allah. Mai gida na rantse da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba sai dai ita ta tafi ta bar mu.
Haka.
Tunda zuwan ta gidan da ka dinga mutsike min ido kana ta mata wulakanci.
Jiya ta dake ni, yau kuma sai ka
Za ki rama ne? Za a'a.
A'a, ni ba zan rama ba amma.
In rama za ki hemi faɗa.
A'a, ni zan iya faɗa da mai.
Banda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Banda haramun ne ka nuna tsaraicinka, hayan kwaɓe mu da ku da mutum, in ya so in ga me za a yi. Kai, ku je.
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassauta zuciya ake yi fa.
Ba zan sassauta ba.
Ba fa tashi za ka yi kai ta faɗa ba fa.
Ba zan sassauta ba.
Ai yanzu ba da mu za ka yi ba, tunda mai garin ne ya tura ka sai ka je wurin mai gari shine namiji dan uwanka.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni.
Ka je ka yi ta faɗa da shi, ba da mu za ka zo kana faɗa a gida ba.
Sau uku ina buga kai na wuƙa. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kai na wuƙa.
To yanzu ma me za ka yi da wannan itacen?
Ke, na sake ki kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muka yi auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yar iya. ‘Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko?
Mai gida, mai gida.
Zo ki tafi gida, ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siya ta siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Dan Allah, ni dai ni ina son ka san.
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Dan Allah,
Mai gida saki?
Na sake ku.
dan Allah ka yi haƙuri. Ni fa ina son ka, ka san auren soyayya muka yi.
Mai gida haba da Allah ai bai kai ga haka ba mai gida dan Allah.
Kina so na? Ban na son.
Ni ka san kafin mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan iya rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
Dan Allah mai gida kai haƙuri.
A rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Wallahi ba zan yi tafiya ba.
Mai gida ka yi haƙuri mana.
Kun kwana a Ɗauko mayafinki.
Mai gida, dan Allah ka yawo. Ka dubi darajar ƴaƴan nan, mai gida.
Ƴaƴan wa?
Ka dubi darajar ƴaƴan nan, mai gida.
Ƴaƴan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan nan, mai gida, dan Allah dan.
Ƴaƴa na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Wallahi ba zan tafi ba, ko a nan ma zan buya.
Mai gida, mu taru mu rufa wa juna asiri, yau za ka tona min asiri, mai gida.
Na tona miki, na tona miki. Me kan kada, gidanku za ku yi yau, me kan kwaɗo.
Na gode. Da kanka da haka ka gani ka ce kana so.
Idan ba yau sai kin tafi Doke wannan tukunyan ma a fitar da ita.
Babu damuwa, tsufa ce. Na gode mai.
A ɗauke tukunya.
A'a, ni wallahi kar ka min asarar tukunya, baka saya ba ba za ka lalace.
A ɗauke tukunya.
Ya kwa. Alaikum assalam.
Asabai ne.
Yaya?
Asabai ne.
Eh, ya to, ya to?
Ina da ƙyar muka rabu da shi, wallahi ba zai zo ba.
Ya kai to.
Abin da ya faɗan kenan. Kuma bayan ƙarfin jikinsa akwai na talauci. Na fuskanci gaba ɗaya rayuwar wannan bawan Allah ba za ta amfani shi ba, ba za kuma ta amfani kansa ba.
Wato ni ban taɓa ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Ko da ke ba mamaki. Amma me shawara?
Ni abin da kawai na hango ranka daɗe.
Eh.
Tunda dai kai ne mai garin garin nan.
Eh.
Ka taimaka wa matan da ɗan wani abu ko jari ka ba su. Kaga ba ruwansu da shi, duk bulkariyar da zai je yi.
Eh, to wannan ka zo da gaskiya, ka zo da zance gaskiya.
Kuma
Ka san shi talauci, kaga talauci ikan sa kai watsi da imaninka.
wannan gaskiya ne.
Talauci ikan sa kai kundin bala ka faɗa harkar da babu ruwanka.
Gaskiya ne.
Talauci kan sa ka yanke hukunci akan abin da baka da masaniya a kansa.
Ba ka wannan gaskiya ne.
Talauci ba abin da ba zai sa ba.
Da son zuciya.
Talauci duk ba abin da zai sa ka san zuciya, zai sa ka yadi imaninka, zai sa ka bata da yan uwanka.
Ai ya nuna bai da imanin ranka dai.
Ka fahimce ni ai? Babban wato shi sa annabi ya gaskiya da yake cewa ka nemi tsari da talauci.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
In baka nemi tsari da talauci ba, to talauci sai ya sa ka rana tsaka a kawo maka zancen wani abu ko ka jiyo labarin za a yi wani abu don ci gaban al'umma, amma kai kuma saboda tsabar talauci da ake cinka a cikin zuciya sai ka ce abin nan kai baka yadda a yi shi ba.
Dan ci gaban al'umma da jama'a. La ila. Ya kore imani.
Ina fata ka gane.
Wannan wallahi gaskiya ne.
To amma shawarar taka ta yi. Yanzu insha Allahu zan yi ƙoƙari, ba ma wayannan matan ba, duk sauran matan da suke garin nan waɗanda mazajen su ba sa taimaka musu, masu marayu, zan yi ƙoƙari in samu shi ciyaman, a samu ɗan wani jari a dandankawa kowannen su, sai a samu sauƙi.
A ba su. To sai roƙo guda ɗaya.
Eh,
A samu ranka ya daɗe a gidan mahaukata saboda irin sa Jafaru. Ni kaɗai na ga me na gani.
a a ba gidan ba hauka, talauci
Allah sarki. Hauto.
da rigarka da wandonka da hularka, talauci na afka maka duk sai ka watsar.
La ila.
Za a yi gini ka ce bakar a yi.
Saboda iskanci.
Habba fertin ne.
Allah ya raba mu da herrin su dai.
Lafiya? Jafar ne ya mutu? Haɗari ko me? Me faru?
Abba, saki na yayi.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, aikin ga irin abubuwan da muke ta faɗa miki. Babu yadda ban yi da ke ba ki kiyayi yaron nan. Amma kika nace, kika nace kai da fata dole sai shi ke zo ki aura. Tun kafin ai auren nan kin san irin ɗabi'un yaron nan. A garin nan kaf babu wanda ke ɗaga wani ƙafa. A garin nan kaf bai ɗaga wa kowa ƙafa. Duk abin da ya saro ya tunkaro gabansa sai ya yi shi. Kai hatta iyayensa ba faɗa masa yana ji ba. A'a, kawai dan dai kaki.
Abba, ba ni na mishi laifi ba fa. Amarya ta ce ta mishi laifi, shine ya dinga dukanta, sai na kai ƙarar shi wurin mai gari.
Sannan ki ce ba ke kika masa laifi ba? Mai gari bai da iyaye ne, me yasa kike ƙara gurin iyayensa ba? Tashi ki shiga ciki. Ke wani, what nonsense is this?
Lafiya?
Umma, Jafar ya sake ni.
Ya sake ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar ya sake ki. Shikenan, an yi an gama. Kin ga abin da nake ta gaya miki ko? Kin ga irin ta ai.
Wai kawai saboda mun kai kararsa gurin mai gari ya mana duka.
To me dalilin kai shi kara wajen mai gari da kuka yi? Me yasa kuka kai shi kara wajen mai gari?
Baya bani abinci.
To ba haka kun ga miki tun ki aure shi ba kenan kika ki? Abin da fa na gaya miki na gidan nan fa kika ki ya da magana ta. To gashi yanzu kin ga abin da ya same ki.
Wallahi ina san sa.
Har yanzu shi kike yi?
To ba za ki ce ya shiga daki ba.
Ni zan ce ki shiga daki? Zauna a nan ki gama kukan sannan ki shiga daki. Sai na gaya miki tukunna sannan zaki. Kin ga irin ta ai abin da ake gaya muku. Kai ta gaya wa yaro magana ba zai ji ba. To ga sakamakon nan ai kin gani. Jafaru.
Mai gari, na kawo maka ƙaran mijina ne.
Me ya faru?
Saboda ni kawai baya so nake a raba auren nan, bana son sa a raba auren nan.
Subhanallah. Subhanallah. A matsayinsa na mai unguwa wanda hakkin mazauna unguwa sai ke kansa, ki ce kuma so kike a raba auren ki ne?
Gwara a raba.
Yanzu dan Allah da annabi mai unguwa, kana da wannan girma akan ka kuma kai haka.
To Allah taimake ka. A ce a raba auren nan ko? Ba wani ya ce a raba ba. To ai sai ka tambaye ta me dalilin da yasa take so a raba wannan auren, ba wai ni ba.
Saboda kullun da rana ba shi da aiki sai dai yayi bacci. Sai bacci, dare ma bacci yake, baya tsinana komai sai bacci. Ba ci ba sha, sai dai yayi ta bacci, ba zai fita ya nema ba.
Da Allah saboda annabi, hakkin da aka dora maka na talakawanka a ce baka da aiki sai bacci, haba mai unguwa. Kana matsayin mai unguwa a unguwarka, to me amfanin mulkin da aka baka?
Allah taimake ka.
Me dalilin?
Ka san dai ci. Ci dai. To yadda lafiya ake ci ko?
Eh, to gaskiya ne.
To ballantana kuma a ce wai za ka fito waje ko ka zo wajen talakawanka ko kuma ka fito waje wajen mutanenka, dole ka da lafiya za ka fito ka yi musu bayani yadda za su fuskanci ka ko wani abu.
Wannan gaskiya ne.
To wannan dalilin baccin nawa, Allah taimake ka. Ba wani abu ne, wata lalura ce wacce Allah ya jarabce ni da ita a cikin cikina.
Kuma ba barcin ki ne ƙwarai ba. Ka tabbatar? Ina yake?
Gani nan.
A matsayina na dagaci wanda shi wannan a ƙarƙashi na yake, to na roƙe ki ki bani nan da sati 2, matsalar da kike faɗi za ta kau.
To shikenan mai gari.
Wannan al'amari Ita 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 ki.
Shikenan, to na gode. Na gode. Sai an jima.
Ta je ki madalla. Yanzu saboda Allah mai unguwa ka hana ko wannan matsalar. Aya sai kam shi yasa kake canjawa. Ya a ganka yaro, ya gobe a ganka tsoho, jibi a ganka ga ka nan dai. Shi ba su ruwa abin da yanzu ba na mantawa lokacin na aikin soja. Kwamandan mu wani ba su ya fito masa, mun tafi yaƙin Bama. Kaga haka ba su ɗin nan ya fito masa zangangan. In ya hau igwa basar nan yake masa wagi.
A kansa yake zama.
A kansa yake zama, wagi yake masa.
Baba na bara. A'a, dan Allah ku bari. Action.
Banza mutanen
Wannan yara.
Allah ya taimake ka.
Wato na ga alama yaran nan ba su da kunya. So suke su zalu. Wato na ga alama.
Bari zai baka dama, zai baka.
Check 3. Action.
Wato na ga alama yaran nan ba su da kunya. Kuma ba su da gaskiya, so suke su zalunci ƙananan.
Ai ranka daɗe. Ni ma ta shawarar ka zan na biyar da.
Allah sorry, short ne ya shage da Allah zo nan.